Sama. Shin ina kuke? Ku fito duka. Ga Sa'adatu, ke ma ki ji Saratu. Ga Aishatu, ke ma Maimunatu. Bilkisu har da Jummai da Karimatu. Taso Aminatu, ke da Khadijatu. Ga Hindatu, ke ma Fatimatu.
Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mata Mu Yi Magana. Shirin Mata Mu Yi Magana shiri ne da yake kunshe da abubuwa da yawa. Ni ce taku Maimuna Muhammad. Maudu'inmu na wannan lokaci za mu tattauna ne akan kyaliya a zamantakewa, musamman ma zamantakewar aure. Idan aka ce kyaliya a zamantakewa, musamman ma zamantakewar aure, ana nufin za ki ga ma'aurata suna zaune, wani saɓani ya shiga tsakaninsu, sai ki ga mijin ya fita harkan matar ko kuma ita ta fita harkan shi. A tare da ni akwai abokiyar aikina da kuma babbar bakuwarmu. Amma kafin nan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba da kawo muku yadda shirin namu zai kasance.
Ke ma Maimunatu. Bilkisu har da Jummai da Karimatu. Taso Aminatu, ke da Khadijatu. Ga Hindatu, ke ma Fatimatu. Ke da Khadijatu. Ga Hindatu, ke ma Fatimatu.
Barkanmu da dawowa. Kada ku manta muna nan a cikin wannan shirin namu na Mata Mu Yi Magana. Kamar yadda na faɗa, a tare da ni akwai abokiyar aiki na mai suna Malama Nafisa, barkanki.
Nafisa Adam. Barka, kin ganki kuwa? Wani ɗau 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 ɗau.
Kai, wallahi ke dai baki da dama.
Wallahi kin yi kyau.
Ni dai wannan kayan naki zan zo ki bani.
Kake ji komai. Ina tuya ke zan ajewa.
Da gaske?
Kake ji komai.
Kama na gode. To masu kallon mu, kamar yadda na faɗa, a tare da ni akwai babbar bakuwar mu mai suna
Zuwaira Muhammad.
Malama Zuwaira, barka da zuwa.
Barkan mu.
Kin zo lafiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Masha Masha Allah, ke ma aikin yi kyan ba
Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Tana
Gaskiya kam.
To Malama Zuwaira, kamar yadda na faɗa, maudu'in mu na wannan lokacin za mu tattauna akan kyaliya akan zamantakewa, musamman ma zamantakewar aure. Kamar yadda zaki ga namiji suna zaune da matarsa, dan saɓani ya shiga tsakaninsu, sai ki ga shi ya fita harkarta ko kuma ita ta fita harkan shi. Me zaki iya cewa akan haka?
To wannan wani abu ne da yake damun mata, musamman ma da iyaye mata. Abin yana damun mu sosai, yana ci mana tuwo a ƙwarya. Saboda yawancin aure yana yawan mutuwa a 'yan kwanaki saboda irin wannan matsaloli da ake samu. Ki ga mace suna tare da mijinta, abu bai kai ya kawo ba, yanzu nan zaki ji an ce wai namiji yana gaba da matarsa, ko kuma ki ji an ce ita matar ce ke gaba da mijinta, wanda kuma is not proper. Bai kamata a ce a cikinmu, society ɗinmu, community ɗinmu ana samun irin waɗannan matsalolin ba. Saboda idan kin duba, mafi yawancin matsalar daga gurin mazan ne za a ce ko matan ne. To shine ni kaina ban fahimta ba.
Ni na ganin kowa kowa da wannan matsalar gaskiya. Kisan wasu mutane ne Allah ya yi su da riƙe gaba.
Haka ne, amma dai yawanci an fi samu wannan matsalar daga gurin maza. Ni dai a tunanina kenan.
To haka ɗin ne, akwai maza masu irin wannan, saboda ko ni ya faru da wata friends ɗina, mijinta har cewa yake zai iya gaba na sama da shekara.
Kai!
To ku duba fa ku gani, wai kuma ana zaune zaman aure ga yara.
Gaskiya dai sama haka bai kamata ba kam.
To,
Gaba na wata shekara ɗaya kuma, ai me amfanin zaman auren kenan? Ai
Ina ban gane gaba irin a zauna ba magana a shekara.
Ba magana, ba magana.
To me aka yin nan?
A to kin san ita zuciya, kowa da kalar zuciyarsa. Wata kamar ni yanzu nan da kike gani na, ban iya ko dan mun samu matsala da ke ko da kai, da zarar na je na dawo ni shikenan ya wuce a gurina.
Ni gwara man faɗa ma kai zuciya na ya wannan.
Shikenan. To a ce da za a sami irin wannan mutane masu irin wannan halin, da gidajen aure ba a dinga samun matsala ba.
Haka ne, saboda zaki ga gaskiya yawanci irin wannan abubuwan yana matuƙar faruwa sosai, kuma yana jefa mata cikin wani hali. Zaki ga mace da mijinta suna zaune ba sa magana, ba sa gaba, baya kula ta, har haɗa shimfiɗa ma wani baya yi da mace. Wani har kwana a gidan ya daina yi.
Wannan haka ne.
So irin wannan me zai hana mace ba za ta bi wani ba? Saboda kai baka da lokaci na. Haka ne?
Na samu wani gashi nan yana ta ni.
Amma ina gani kuma wannan bai sa bai kamata ya ce wai saboda oke mijinki na gaba da ke ba sai ki ce wai eh dan kin samu wani.
Haka ne, amma ina magana ne akan kin san irin wannan abin shi yake faruwa yawanci.
Bai yi justifying ba ne a wurina. Amma to ni nawa tambayan, gaban da suke irin mata da miji su yi gaba shekara ko ce watanni, wani wata 3, wata 4, shi me suke ganin za su shi, like, what do they think they will gain from that?
To shi dai magana akan gaba, wani namijin yana nan akan burodi ma sai ya gaba da matarsa. Dan ni na ga mijin da ya saki matar shi akan burodi.
Subhanallahi.
A'udhu billahi, ya sake matarsa kan burodi?
Yes, irin wannan abubuwa yana faruwa da dama.
A'a, ban gane ba.
Ah, to.
Wai ta ci biredin ko kuma ta sadakar ko me ta yi da shi ne? Ban gane.
To shi ne dai ni ma kaina abin ban fahimta ba, amma tabbas labari ya zo mana ya saki matarsa akan burodi.
Eh, ni ma tabbas na taba jin wannan saboda man gyaɗa. Man gyaɗa. Wallahi kamar man gyaɗa, akan man gyaɗa ya saki matar shi.
Ikon Allah.
Gaskiya irin wa'annan abubuwan gaskiya yana yawan faruwa sosai.
Yana Sai dai mu mata ya kamata a ce kafin ki aure kin san wa kika auren.
Yawan faruwa sosai.
Da ai wasu kuma ne ina gani wasu sai irin kafin a aure ki gan shi irin a bibi ne, ba ruwan shi, baban Allah.
Haka ne.
Sai ka kisan ce sai ka zauna da mutum, mutum bai cika 10 sai tara. Wani sai ka zauna
Haka ne.
Eh, wani gaskiya sai ka zauna da shi
da shi zaka fara ganin wani alayen da baki ma san da su ba.
To a matsayin ki na ya mace, a nawa shawara ya kamata a ce kin kwantar da hankalinki, kin fahimci waye mijin da kika aura, ba waye kika yi soyayya da shi a baya ba.
Kwarai, haka ne.
No, waye kika aura, domin halayen shi na waje da na gida ba fa iri ɗaya ba ne.
Haka ne gaskiya.
Abin da zai nuna miki a waje, abin da zai nuna miki idan ya kawo ki gida is difference da abin da zai nuna miki a waje. So ke mace, in kina son zaman auren, sai ki zauna ki kwantar da hankalinki, ki nutsu, ki ga waye mijin naki don a samu zaman lafiya. Mace macen aure yayi yawa.
Ayya.
Kin san menene kuma? Akwai kuma wasu matan da har ga Allah suna yin mai yiwuwar su akan su tankwashi wannan mijin.
Kin san mutum na neman ki fa ya san dabaran da zai ke kina yi irin kina taka san irin ka samu zaman lafiya, amma wani fa sai ya nemo, ya nemo. Wasu mata na magana maza, wasu matan ba su ma haka suke.
Haka ne gaskiya.
Sai ga wani wata gaba wata da watanni me zafi.
To idan Allah ya haɗa ka da irin wannan, shine fa zaman haƙurin shine, saboda inda za mu duba zaman da iyayenmu suka yi a baya da mu, sai mu ce mu ba za mu yi haƙurin da iyayenmu suka yi ba.
Iyaye ma akwai haƙuri.
Gaskiya dai sun yi haƙuri sosai ma kuwa.
Sosai ma.
To kuma haƙurin shine jigo.
Haka ne.
Ya kamata a ce maza, idan Allah ya haɗa ka da mace irin wannan, sai ka san yadda za ka yi ka tafiyatar da ita. Ai kai ne leader, kai ne shugaba na gida, to ya kamata a ce ka san yadda za ka yi ka tafiyar da ita.
To ke kuma mace?
Ke kuma mace, idan Allah ya haɗa ki da irin wannan mijin, sai ki miƙa wa Allah ragamaki, sai ya gyara miki komai cikin sauƙi.
Haka ne.
Ba wai ki ba mu ƙawa shawara ba. Mafi yawancin ƙawaye a yanzu, a zamanin da muke ciki, wata ke abin da kika rena, ita ba shi take hange.
Nawa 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 nawa.
To me zai hana ki yi haƙuri?
Wani na neman ki ki kawo magana.
Ki gaya ma Allah kukanki ko dan za ki samu ɗauki, ba sai kin je ga kin san yanzu dai kamar yanzu society namu ya riga ya lalace gaba ɗaya. Sai ki ga in mace ta sami irin wannan matsala, a maimakon ta zauna ta koma ga Allah, sai ki ga ƙawata ba ta shawara, kuma sai a kauce ma hanya.
Kin san wasu suna gani irin ba wai ba sa ma Ubangiji magana ba ne, kin gane, amma suna gani a bari dan faɗa mata ko ta dan ban shi, kin gane, wannan na irin wasu ba da
Haka ne. Haka ne.
Saboda kina wani lokacin idan
irin bari dan faɗa mata, ai na ga ƙawata ce ba za ta cuce ni ba, abubuwa haka nan.
Haka ne.
Amma ba haka ba, gaba har wata da watanni, ba an ce wai relationship communication is key ba, ko ba haka?
Haka ne.
Dole ko ba kuma ku zauna ku tattauna, a mata na kin ma ba haka bai min daɗi ba gaskiya.
Haka ne.
Jiya jiya kin ma ba haka, kin gane, irin haka nan sai ki san da sai ki san da zaki gyara inda kin gane abubuwa haka nan.
Ya ma fi sauƙi sosai.
Haka ne.
Amma kawai ka sa mutum a rai, wani ma wata ma bata san me ta yi ba fa. Ita kawai ta san Bata ma san me ta yi ba.
Eh, to akwai irin wa'annan mazan sosai. Wallahi kai banza in kika yi mai, to sai ya ɗau matakin gaba a kanki.
A'udhu.
Akwai su irin wa'annan, akwai maza irin wa'annan sosai.
To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, kar ku je ko ina sai mun dawo.
Ke ma Maimunatu, Bilkisu har da Jummai da Karimatu, taso Aminatu, ke da Khadijatu, ga Hindatu, ke ma Fatimatu, ke da Khadijatu, ga Hindatu, ke ma Fatimatu.
Barkanmu da dawowa. Da fatan masu kallon mu kuna jin daɗin wannan hirar tamu. Kamar yadda muke faɗa, mata sai dai ku dinga haƙuri sosai.
Wasu matan suna yin mai yiwuwarsu akan shi shawo kan mijin, amma kuma shi mijin shine baya ba da haɗin kai.
Gaskiya.
To Malama Zuwaira, wani irin shawarwari zaki ba wa masu kallon mu?
Shawara ce dai guda ɗaya da zan bar masu sauraron mu shine, ita mace ita ce mai gida. Domin sunan wai yanzu kamar ke ce, in yi misali da ke, ƙannanki ko yan uwanki idan suka tashi ina za su ce za su je? Ba za su taɓa cewa fa za su je gidan wane ba, sai dai su ce za su je gidan wance. To me zai hana ke ɗin da kika san ke ce ragamar gida, ke ce mai gida, ki zauna ki yi haƙuri? Sai ki ga wata matan na cewa ai miji goma ba uba goma ba ne, in ya rabu da ni zan canja wani mijin. To wannan duk ba haka ba ne.
Very wrong.
Mata mu ya kamata a ce mun zama masu haƙuri sosai sosai a gidan da muke. Ina faɗa ɗazu kamar na ce ya kamata a ce kin san wa kike aure.
Sannan kuma da
Wanda kika yi befriending a waje daban da mijin, karata ɗin da kika yi befriending a waje da karata ɗin da za a kawo miki cikin gida.
Kisan iyayenmu na cewa sai su ce miki wai yanzu ana ɗaura aure sai a ce to yanzu an bar soyayya bakin kofan gida.
Wannan haka yake.
Yanzu Me yasa fara magana aure?
Me yasa da an yi auren za a dinga ce miki wancan haƙuri fa?
Haka ne.
In ya ga baki ya ce miki fari ne, ke ma ki bi shi akan farin nan, alhalin ke kin san ba farin ba ne.
An kama haƙuri.
Saboda me aka ce miki aka? Saboda a samu zaman lafiya tsakanin ku ke da mijinki. To saboda haka dan Allah ni shawara zan ba wa 'ya'ya mata, dan Allah mi haƙuri, mi haƙuri, ba don komai ba saboda yaran da muka haifa. Yau kin tashi kin bar gidanki kin tafi, kina tunanin cewa ai in na tafi zan samu miji. Kin bar naki mijin kin je kin auri mijin wata.
To me aka yi kenan?
Oho.
To yanzu su maza wani shawaran su maza ba su?
Eh to su ma maza da nasu shawaran.
Gaskiya.
Kai namiji kai ne uban gida, kai ne mai gida, kai ne bango da kai duk wani mace ko mata nawa ka ajiye da kai aka dogara.
Gaskiya.
Iyaye mata da kai suka dogara, matanka na gida da kai suka dogara, haka 'ya'yan da suka haifa da kai suka dogara. To me zai hana ba za ka karɓi wannan ragamar da Allah ya ɗora maka, ka kawo haƙuri ka sa ma zuciyarka da salama ba? Amma wai gaba tsakanin kai da matarka, wannan ba abu ba ne mai yiwuwa, ba abu ba ne da aka san da addinin musulunci ma ya yadda mana kwata-kwata.
Gaskiya.
Addinin ma bai ban mana damar gaba ba.
Haka ne.
Ba ma da matarka ba, ko da maƙocinki ko da ƙawarki, addini bai halatta mana gaba ba.
Ko da haka, haka.
Aka ce in kai gaba na tsawon kwana 3, a me ka tashi?
Babu.
To shi kana son ka tashi da wata siffar ne ranar gobe kiyama?
A'a.
To don Allah maza ku dinga haƙuri da matanku kamar yadda matan suke haƙuri da ku.
Suke haƙuri.
Sannan kuma ina son kara abu ɗaya. Don Allah maza da matan duka, irin a dinga communicating, a dinga ma juna magana. A mijinki ya miki wani abu, baba wane gaskiya fa na kaman ɗazun gaskiya ban ji daɗi ba, ba cewa ki tsaya ki dinga ihu kina bubbuɗe mai murya ba.
Ai bara ki ji wani abu da baki sani ba. Kin san cewa akwai namijin da idan ya shigo gida inda kika san dodo haka yake komawa?
Wasu fa daga ƙofan gida suke sai ga an fara gudu.
Da ya abin da nake son na ce miki kenan, da yayi gyaran murya za ki ga mai kwashe kwanuka ta shige mai wannan mai.
Sai ga an fara guduwa.
To me amfanin haka?
Haba,
Su ka je ka ɗauko 'ya'yan mutane daga gidan
Gaskiya babu.
haba malam.
iyayensu da zumman aure, ka zo ka mai da kanka horo, ka mai da kanka dodo a cikin gida.
Mugun horo ma ba dama a zauna da kai a ɗan yi hira a ɗan wani.
Ba dama yara su, wallahi akwai yaran da ba su san waye babansu ba. Ya fice tun safe, da daddare kafin ya zo sun yi bacci. To ki gaya min irin wannan a ina za a samu zamantakewa mai daɗi? Kamar ɗazu kin yi wata magana kin ce wai wasu matan sukan in mazajen su ba su ba su dama ba za su iya bin maza.
Gaskiya.
Duk irin wannan yana kawo haka.
Yana faruwa sosai.
Gaskiya.
Duk irin wannan yana kawo haka saboda za ki ga namiji wani aikin gwamnati yake, ya tafi tun safe sai dare.
Ni na gani shi yasa nake faɗa.
Wani shi kuma aikin shi tafiye-tafiye ne, ba shi da lokacin matarsa.
Gaskiya. Akwai wani fa kuma kafin wannan tafiye-tafiyen nan wani fa ya tafi sun yi aure da amaryan kwata-kwata wata ɗaya suka yi ko da ya tafi kisan Allah ya kai shekara 3 bai dawo ba.
Apart from wannan ma.
Akwai su sosai.
Kina ji, apart from wannan ma.
Haba malam. Haba malam.
Wannan an san cewa tafiye-tafiye yake yi. Kin fahimta? Wannan miji kuna zaune ne tare da shi, amma wannan shirin, wannan ƙyaliyar ya dinga miki kenan.
Ok, shi yana ganin burgewa kenan?
Kuma wannan ba haka yake gani, kuma azabtarwa ce fa wannan.
Ai to ai shi yana ganin ai shine boss.
Gaskiya kan boss.
Kuma ba daidai ba ne ba, bai san cewa matsala yake haifar wa kansa da kansa ba.
Shine boss a cikin gida. A'a sosai mana.
Ka zauna ma ka zauna ma kai da iyalinka ku ɗan yi magana, ɗan
Saboda wannan shirin da kike gani wallahi ba ƙaramin matsala yake jawowa ba.
A ɗan hira, wasa da dariya yakan ba da wani me zan ce?
yi hira, ɗan yi dariya. Ko ba komai wannan ganin wai zai jawo raini.
Eh to ai shine nake faɗa miki, kamar zancen yanzu mutum ya fita ya dawo gida, tun in a sama kike tun daga ƙasa zai fara gyaran murya.
Ko ki ji an danna miki horn.
Yawwa, to kin gani dan Allah me yake kawo duka irin wannan?
Pep pep.
Bai yi ba.
Rayuwa yanzu ba gashi ba, mun zauna ana hira, ana wasa da dariya. To wani namijin ba shi da wannan time ɗin. Ba zai zauna da matarsa a yi wasa a yi dariya ba. Ba shi da wannan time ɗin, yana ganin ai shi ya tafi tun safe ya je nemo musu abinci, saboda haka shi ba shi da time ɗin hira da matarsa.
Kin gane? Wannan ɗan gane dan wasu ba gaskiya ba su da lokaci, sun fita tun safe, da yamma sun dawo, mai shi ya gaji na son ya ɗan huta. To wani shi yana da lokacin amma ba zai yi ba. To ni da ita ɗaya ne.
Tabbas yana faruwa haka.
To masu kallon mu, ni abin da zan iya cewa a nan shine gaskiya mu dinga haƙuri sosai kuma mu dinga yi wa juna uzuri. Idan matsala ta faru tsakanin ma'aurata, a zauna a tattauna matsalan sosai saboda a samar da maslaha sosai. Saboda yin wannan shirin gaskiya yana haifar da damuwa sosai, yana kawo ƙalubale a cikin zamantakewar aure, kuma matsala ce kuke jawo wa kanku da kanku, saboda wannan ba mafita bace ba gaskiya. Kar ku je ko ina, za mu ci gaba da kawo muku Gwarzuwar Arewa ta sati.
Ke ma Maimunatu, Bilkisu har da Jummai da Karimatu, taso Aminatu, ke da Khadijatu, ga Hindatu, ke ma Fatimatu, ke da Khadijatu, ga Hindatu, ke ma Fatimatu.
Malama Im Nafisa, da fatan ke ma kin ilmantu da abin da malama ta gaya.
Gaskiya na ilmantu da abin da Malama Zuwaira ta faɗa, kuma irin abin da ya burge ni da abin da ta faɗa, ta taɓa duka important points ɗin. Irin mata a ci gaba da haƙuri. Dan gaskiya dole sai da haƙuri.
Haka ne.
Ba za ka ce eh mutum ya yi ya shi ya yi fushi yana gaba, ke ma ke wani ɗauka irin eh ni ma ba zan mai magana ba, duk abin da zai faru ya faru, kin gane? Ba
Ki san wallahi akwai mata irin wannan masu haka.
Wallahi Aka ce ɗaya ya sama sai ke ki zo kasa.
Haka ne.
Daga bayan ya ɗan calm down sai ki ce okay, to gashi gashi gashi.
Haka ne, gaskiya dama ba a son a ce kowa ya sama.
To kowa irin shi ya yi zuciya ke ni ba zan mai magana ba, ba zan kira kin gane stuff like that.
Ba zai ba, ke ce a ƙasa, ke ce a ƙasa.
Wasu suna wannan abubuwan. Kuma abin da kuma ta faɗa ne ya burge ni, irin a dinga communicating, a dinga ma juna magana. I don't know, ina ganin wani important point ne wannan.
Kin san me?
Wallahi.
Ni ma fa na ilmantu. Ko dan nan gaba.
Ce miki topic ɗin, na ji daɗin topic da ta irin komai dalla dalla.
Ai gaskiya ni kaina na ji daɗi da muka tattauna akan wannan abin saboda
Gaskiya burge ni wallahi, dan mutane da yawa ba su masu yawancin irin abu haka ya faru ba sai da za su yi ba.
Haka ne.
Wata sai ga ta bi ta ruɗe, ta rikice duka, ta fita hayyacinta. At least yanzu ki san okay, in yayi haka nan ki dan bashi haƙuri. Wani ma yana so ki dan bashi space dai.
Haka ne.
Ya gama irin ya gama fushi. Dan ba duk to wani shi bai ya duke ki.
Haka ne.
Yana ganin ah, me yasa zan duka mata, irin punishment din shi kenan.
Haka ne.
Sai ki dan bashi space. Daga baya, ah, mijina ya haƙuri, baban wani, kin gane, mace ce ke.
To Allah ka sa mu dace.
Amin, amin.
Malam Zuwaira, kin faɗi abubuwa sosai, da fatan dai duka dai an gaggaya mana ko dai akwai saura.
A to dai. Ai takaitaccen magana ita ce wannan dai, haƙurin nan dai da nake ta faɗa, nake ta bayani akan shi. Haƙurin nan dai shine mu mata mu yi haƙuri, haka su ma mazan su ma dole dole haƙuri fa ya zama gare su.
Dole sai kowa ya haƙuri nan dai.
Domin ita kanta rayuwa haƙuri ake fama da ita.
Haka ne. To masu kallon mu, ni abin da zan iya cewa a nan shine gaskiya mu dinga haƙuri sosai. Domin haƙuri yana taka matuƙar muhimmiyar rawa a zamantakewa, musamman ma zamantakewar aure. Miji ya dinga haƙuri da matarsa, ita ma mata ta dinga haƙuri da mijinta. Wannan shirin da kuke gani gaskiya yana haifar da matsala sosai a zamantakewa. Idan an samu matsala a tare, a zauna a magance matsalan, a zauna a tattauna, a san inda matsalar yake kuma a warware a tsakani ba tare da ma kowa ya ji ba. To masu kallon mu, kar ku je ko ina, za mu ci gaba da kawo muku Gwarzuwar Arewa ta sati.
Ke ma Maimunatu, Bilkisu har da Jummai da Karimatu, taso Aminatu, ke da Khadijatu, ga Hindatu, ke ma Fatimatu.
Amira Abraham. Amira Abraham ta gina kamfanoni cike da mamaki, ƙwarin gwiwa na al'umma. Tun daga kafuwarta zuwa ƙirƙirar Amali Cosmetics, Amira ta sake fasalta ma'anar jagoranci ga mace a harkokin kasuwanci. Amma tasirinta bai tsaya ga harkar kyau kawai ba. Ta hanyar ba da shawara, fafutuka, da ba da labarai masu ƙarfafa gwiwa, tana ci gaba da ƙarfafawa mata su bayyana kansu, su rungumi burinsu, kuma su gina rayuwar da suke so da kansu. Marubuciya, 'yar kasuwa, mai fafutuka, Amira Abraham hujja ce cewa sha'awa, manufa, da juriya na iya zama abin ƙarfafawa a gabaki ɗaya al'umma.
Hi, my name is Amira Abraham, and I'm the founder of Amali Cosmetics.
God cannot bless the person you pretend to be. The journey to beauty, I find, starts from a place of self-awareness and self-love. Be self-aware. It's very important to know who you are. The only person that needs to believe in your vision is you. I feel like the sky is big enough for everyone. It's difficult anywhere in the world to build anything from scratch. And I find that Nigerian entrepreneurs that are able to do that in such a volatile terrain are superheroes. People don't know how to navigate it other than to imitate. When you live in a place like Nigeria, I never understood like the deep spiritual commitments that were here, living outside of it. But moving back and seeing certain things, you know that it can only be God.
Ke da Khadijatu ga Hindatu, ke ma Fatimatu.
Barkanmu da dawowa. Kun ji gudunmawar da Amira Abraham ta bayar, musamman ma a arewaci, wurin wa mata baya, wurin jajircewa da kuma samun dogaro ga kansu.
Ma gaskiya mutane da yawa sun fi sanin ta ne da yin irin kayan kwalliya haka, beauty products da spa, kayan gyaran jiki. Shi yasa mafi yawancin kace Amira Ibrahim ba san kamar okay ga abin da take yi behind the scenes sannan take taimakawa mata ba, amma gaskiya tana ƙoƙari a arewacin Najeriya.
Haka ne sosai, tana ƙoƙari.
Gaskiya Ta yi ƙoƙari sosai.
Haka ne. To baƙo mu, mun gode sosai. Allah ya kai ki gida lafiya. Mun gode, mun gode.
Mun gode, gaskiya mun ilmantu.
Mun ilmantu sosai, kuma na san masu
Na ji daɗin bayanin da ki haƙuri da Allah. Na ji daɗin bayanin da kika yi akan topic ɗin nan gaskiya. Na gode sosai, mun gode sosai. Allah mai da ke gida lafiya.
To mun gode sosai, mun gode. Ni kaina gaskiya na ilmantu sosai, kuma na san masu kallon mu ma sun ilmantu sosai da sosai. Allah ya kai ki gida lafiya. To abokiyar aiki na.
Na'am.
Allah ya kai ki gida lafiya.
Wai zan ci riga na je miki.
To shi kenan. To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na Mata Mu Yi Magana. Sai mun haɗa a mako mai zuwa. Kar ku manta ku biyo mu a shafuffukanmu na sada zumunta @MataMuYiMagana. Bye.
Sabon shiri na Mata Ku Yi Magana.
Mata.
Mu yi magana.
Mata.
Ku yi magana. Su ma su yi magana.
Mata.
Ki yi magana. Ita ma ta yi magana.
Mata.
Manufar shirin ku zamto kun sha kwana.
Mata.
Ku yi.